Labari da ɗumi-ɗumi, an saki Ibrahim Yakuba da kuma Rabi'u Abdu a ƙasar Nijar ɗin, waɗanda dai suna ɗaya daga cikin ministocin da aka tsare a tare da Bazoum. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan da jin abin da yake faruwa, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Labari da ɗumi-ɗumi, an fara sakin waɗansu ministoci da suke haɗe a cikin gwamnatin demokaradiyya a lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin tsohon a shugaban ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai Muhammad Bazoum. Lalle babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar yi wa iyalansu daɗi haɗe da waɗansu 'yan ƙasar masu nuna goyon bayansu a dangane da abubuwan da suka faru a cikin ƙasar ta Nijar. Na sani kun sani, kowa dai ya riga da ya san menene abin da ya faru a ƙasar Nijar ɗin na juyin mulkin da aka yi, wanda kuma hakan yi matuƙar tayarwa da mutanen ƙasar hankali haɗe da maƙwabtansu da ke ƙasashen Afirka. Lalle babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi yanzu da aka fara yunƙurin sakin manya-manyan ministocin na lokacin gwamnatin demokaradiyya ta ƙasar Nijar. Sai dai kuma mun hango waɗansu jita-jita da ake akan cewa 'yan ta'adda sun hana ƙasar Nijar ɗin sakat a dangane da ɓullo musu ta bayan gida wajen ganin cewa hakan shine abin da zai haifar da maslaha tare da samun wani babban canji a cikin ƙasar ta Nijar. Lallai babu shakka a ƙasar Nijar dai yanzu haka tana hannun Allah, tana hannun dakarun sojojin da suke jagorantar ƙasar Nijar ɗin. A dangane da makirce-makircen da ake shirya wa ƙasar Nijar ɗin fato, lalle babu shakka asiri ya fara tonuwa, yanda aka gano akwai sa hannun ƙasar Faransa tare da waɗansu ƙasashe waɗanda suke na Turawa, wanda ba sa goyon bayan gwamnatin mulkin sojawan na ƙasar Nijar. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa suka taso su a gaba a daidai wannan lokaci. Hakikanin gaskiya za mu iya fassara waɗannan abubuwa tare da cewar ƙasar Nijar ɗin dai yanzu ta zama zakaran gwajin dafi, ya sa har waɗansu matsatsalin suke fuskantar ta. Sai dai kuma duk da haka a ƙarƙashin mulkin gwamnatin sojan Abdulrahman Tchiani yana ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya daƙile dukkanin waɗansu abubuwa da za su riƙa ɓullo mai ta bayan gida. Daidai wannan lokaci dai fatan alkhairi ya kamata a taya ƙasar Nijar ɗin da shi. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan rahoton da muke ɗauke da shi, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.